Jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Bayan haka, muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah maɗaukacin sarki wanda ya samar da mu, ya raya mu, ya ba mu lafiya, ya nuna mana wannan lokaci a wannan guri mun zauna domin isar da wani saƙo wanda insha Allahu zai yi fa'ida. ‘Yan uwa, yau muna ranar Litinin 19 ga watan Safar, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Maka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 4 ga watan tara miladiya 2023. ‘Yan uwa, kamar yadda sanarwa ta gabata a wannan shafi namu, makasudin wannan zama namu shine ba da hujja da wasu reference masu motsi da na sautu akan maganganun da malam yayi akan Jafar. Shin malam ya faɗi zancen nan ne haka kawai kamar yadda wasu ke faɗa? A'a, akwai dalilai. Wannan shine makasudin zamanmu na farko. Bayan mun isar da wannan abin da za mu nuna insha Allah, sannan akwai warwara da za ta biyo baya akan maganganun Lawan Tramol, kamar yadda wasu daga cikin 'yan Kwankwasiya daman na ga sun daɗe da sami wannan sunan Lawan Tramol, saboda kai kana ganin wasu zantukan nasa sun fi kama da wanda yake kora wani abu. Saboda haka 'yan uwa, insha Allah wa'annan abubuwan guda biyu su ne makasudin wannan zama namu. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, za mu bi wannan sunnar ta Allah wadda yake faɗa cikin Alƙur'ani, wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Yawwa, at-tadad ko sayyi'a ta farko, wa jaza'u sayyi'atin, sayyi'a ta farko shine rashin kyautawa, wato abin da aka yi ba daidai ba. Amma sayyi'atun mislaha ɗaukan fansa ake nufi. Allah maɗaukakin sarki ya yi amfani da kalmar guda biyu a guri ɗaya, amma kowace ma'anarta daban. Larabawa musamman wanda suke da hazzi a ɓangaren balaga suna kiran wannan abin at-tadad. To wannan shine makasudin zamanmu, saboda na yi mushahada ta maganganun da shi malam ya saki da kuma maganganun da Lawan Tramol ya faɗa. Na yi mushahada tasu, na ga tun daga farkon zancensa har zuwa ƙarshe babu aya babu hadisi. Yana ta da'awa ta ilimi, amma babu aya babu hadisi a cikin zancen nasa. Ni dai iya abin da na gani, saboda ni ba ma'abocin bibiyar social media bane yadda ya kamata, amma dai abin da na gani a zantukan nasa daga farko zuwa ƙarshe babu aya babu hadisi, haka ya kawo. To in Allah ya yarda za mu mayan maka da martani ta irin jinsin yadda ka aiko saƙon, aljaza'u min jinsil amali. Amma kafin mu zo warware maka zantukan naka, za mu fara kafe zantukan malam da hujjoji kamar haka. Kunna min Jafar number 1.
Kowa ya tare da abin da zai iya har ya zuwa lokacin da za ku ji umarni cewa a fito. Duk mai makami ya ƙara akan na da, wanda baya da bindiga ya mallaka, mai kwari da baka ya koya, wanda ya iya ya koyar da wani, mai lauje, mai barandami, mai takobi, mai adda, mai majaujawa, kowa ya tare da abin da zai iya. Wallahi tallahi ba da wasa nake muku, da gaske nake faɗa muku. Da aje a yanko kansa, kowa ne ko yayi kalmar shahada ya ce shi musulmi ne, matuƙar yana tare da arna, wallahi za mu yi umarni a kashe shi. Idan ya so mu fito mu mutu, mun sai in mun mutu aljanna ce makomar mu insha Allah.
Inna lillahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In mun yi nasara za mu kafa tutar musulunci, kalmar la ilaha illallah, wanda ma ke da burin ci gaban siyasar ba za ta ci gaba ba, dan rigima za mu tayar ta bala'i. Idan ya so sojoji su zo su ƙwace mulkin, kowa ya huta.
Inna lillahi inna lillahi wa inna ilaihi,
Ai ta bala'i ko ba za mu daina ba ga
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yan uwa, kun ji namba ta ɗaya. Ya ce a tanadi makami, kowa ya tanadi makami domin akwai lokacin da za su ce a fito. Kowa ya tanadi makami domin akwai lokacin da za su ce a fito. A ina fahimtar dai kowa ya ji can. Kowa ya tanadi makami, akwai lokacin da za su ce a fito. Kuma wai wannan mai koyar da sunan manzon Allah ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana a cikin hadisi ingantacce, man hamala alaina silaha falaysa minna. A wani lafazin, man hamala alaina saifa falaysa minna. Cewa duk wanda ya daga makami a gare mu, babu ruwan mu da shi, inji manzon Allah. A wani lafazin, duk wanda ya daga wancan wannan mashi, a wannan lafazin kuma a saif, duk wanda ya daga takobi a gare mu, babu ruwanmu da shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Cikakken musulmi shine wanda ƴan uwansa musulmi suka kuɓuta daga sharrin harshensa, suka kuɓuta daga sharrin hannunsa. Wannan ba wani abu za mu ce ba, mutane ne sun saurari abin da ya ce a gaba farko. Gaba ta biyu ya ce mutum ko yana tare da musulmai, ko musulmin ne yana tare da musulmi, za su sa a ciro kanshi. Gashi nan wannan maimaita nake, amma kun ji ai. To wai malam bai karanta ingantaccen hadisi ba ne ba? Ka duba Bukhari, ka duba Muslim, ko kuma ka duba littafin da ya haɗe Bukhari da Muslim ɗin, ka duba Zadul Muslim fi mattafaqa alaihi Bukhari wa Muslim na Muhammad Habibullah ibn Mayaba Aljakani Ash-Shinqiti. Ka duba mujalladi na ɗaya, ka duba harafin A mai kasra, wato alhamza mai kasra, ka duba za ka ga malamin ya kawo wani hadisi wanda ainihin hadisin wani bawan Allah ne ana cewa da shi Mirsad. Aka je wajen yaƙi, ana cikin gamza yaƙi, sai suka rufa wa wani kafiri, suka riƙe mai wuta, suka riƙe mai wuta, ya fita da gudu. Da ya ga la mahalata sun fa ƙarfin shi, ya fita da gudu. Suka riƙe mai wuta, suka dinga binsa. Da ya ga dai lallai sun in masa, sai ya juyo ya ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah. Suka ce ƙarya kake wallahi al'ana. Suka karasa shi, suka kashe shi. Bayan sun halaka shi, to da aka dawo sai suke gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya rasulullah, ga abin da ya faru fa mu da wani kafiri. Usama dan Zaid ya ce, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya kuka kashe shi? Sai Usama dan Zaid ya ce, ya rasulullah, ai wannan kalmar da ya faɗa, ya faɗe ta ne don tsoron kar su kashe shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanayin shi sai juyi ya ce, halla shaqaqta an qalbihi, halla shaqaqta an qalbihi, ka keta zuciyarsa ne, fata alama min ajli zalika qala, ka keta zuciyar shi kai ka gano dan kar a kashe shi ne ya faɗi wannan kalmar. Sai ga aya ta sauka, wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'minan tabtaghuna ardal hayatid dunya. Wannan ka duba tafsirul Bagawi A ƙarƙashin wannan ayar kuma ka duba Zadul Muslim da na baka reference a ƙarƙashin wannan hadisin, za ka ga wannan zancen da nake gaya maka. Shi kuma gashi nan yana faɗa, ko tare da musulmai yake, za su sa a ciro kansa. Ba sharri muka yi masa ba, wannan duk kun san muryarsa ne. Ya mutu amma dai kun san muryarsa. Gashi nan, mu je gaba. Saka mun wani, saka mun Jafar 2.
Ina gaskiyar magana cewa wato su Muhammad Yusuf ɗaliban Malam Ja'far ne? Wannan magana gaskiya ce?
To, idan aka ce ɗalibin Malam Jafar ne,
Na'am.
ba za a ƙaryata kai tsaye ba. Dalili, saboda ya fa'idantu da Malam Jafar ta karantar da shi kai tsaye.
Na'am.
Idan Malam Jafar ya je tafsirin azumi, to goman farko da na biyu kafin a fara tahajjud, yakan ware wani lokaci daga ƙarfe 2 zuwa la'asar don karantar da mu wasu littattafai ko wasu ƙarin bayanai. To lalle Malam Muhammad Yusuf ya yi karatu a ƙarƙashin Malam Jafar ta wannan fuska.
Na'am. Kamar na taɓa jin an ce shi yake jan baki man ana karatu.
Shi yake jan baki.
Na'am.
Kuma a cikin jan bakinsa akwai kurakurai wanda Malam Jafar yake gyarawa, suna nan a sajjale a kasati.
Na'am. To kun ji wata sabuwa kuma.
Yawwa, da yan uwa ko ji wannan? Yanzu dan Allah, yan uwa, ine muku tambaya. Dan girman Allah, duk wannan hayaniyar da aka yi ta tashin hankali, dan Allah a cikin masu tada hankalin nan kun taɓa jin wanda yake da alaƙa da wani malamin sufaye? Tambaya ce tsakani da Allah, ka dubi zatin Allah ka bani wannan amsa. Ka taɓa jin wani daga cikin wanda ba shi da aiki sai ɗaukan makami, sai sanya kauda al'umma, ka taɓa jin yana da alaƙa da wani daga cikin malaman sufaye? Tsakani da Allah ka taɓa jin wannan? To amsa, in amsa maka kafin ka amsa, babu. Babu. Babu, la wa alfu la, babu. To kuma daman masu hikima suna faɗa ko kaifa ma yakunil murabbi yakunil murabba. Yadda malami yake haka ɗalibinsa yake koma. Shi ɗalibi photocopy malaminsa ne. Yadda ɗalibi yake haka malaminsa yake, yadda malami yake haka ɗalibinsa yake komawa. Saboda haka wannan ma kun gane kuma masu magana ko? Saka mun Jafaru 3.
Ban rage ko malami ɗaya ba, ko ƙwaya ɗaya, sai da ɗaliban shi suka shiga Boko Haram. Amma alhamdulillah, Albani ni kaɗai ne ɗalibai na ba wanda ya shiga Boko Haram a Najeriya. Me yasa? Saboda ba aƙidar da nake shiru sai na zare ta, na fayyace ta fes. Saboda haka kafin ta zo, ɗaliban makaranta ta sun sani, da ta zo sai su ce mu malamin mu ya mana bayanin wannan.
Alhamdulillah, wannan kuma Malam Albani ne na Zaria. Kowa ya san murya shi, shi ma gashi nan yana tabbatar da abin da bidiyo guda biyu suka gabata, gashi nan yana tabbatarwa. Nan ma ba sai an ƙara muku bayani ba, duk kun fahimci inda aka dosa. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu, ya tsare imanin mu. Saka min Jafaru koko?
In ka jawo rigima shi kenan.
Ok, magana akan Idris kenan, Idris na Bauchi, wanda shi ma a cikin maganganun malam ya taɓo magana sa ake cewa ƙage ne, zance ne haka kawai, surri ne. To gashi nan wannan Malam Ahmad Bamba ne yake faɗan wannan. In kuma ba shi da girma a wajen ku, shi ma za ku iya kare tashin, to ku kuka sani. Amma dai wannan muryarsa ce kuma da motsinsa. Aha, in kuma shi ma editing din ne aka yi, sai ku gaya mana.
To, shekaru kusan 30 karatu Madina ya dawo. An fahimta? Sai da ya zo baya tafiya cikin Bauchi sai da bindiga. Yana da bindiga a jihun shi, yana da kuma masu yi mishi gadi, su ma kowa da bindiga. Abin da yake haka yake, na ce me ya faru? Ya ce ai almajiran wane sun ce wallahi sai sun kashe shi. Ni ce akan me? Wa akan wannan da yan menene sun ce sai sun shi yasa duk inda za shi da bindiga yake tafiya. Sai ya zo gaisuwa da Jafar ya rasu.
Sai biyo gida waje na, ina tsaye bakin gareji na shiga ce, a malam, ya aka yi haka? Nace me aka yi? Kai kadai malam? Nace eh. Kai kadai malam? Nace to menene? Mun zo gaishe ka ne. Nace to menene ni kadai? Ga mota ta na aje, zan shiga gida kuma fito. Haka riƙe, haka riƙe tafiya kasuwa da ko ina, haka riƙe tafiya. Menene? Sai ya shigo falo waje na, har yanzu darduman na nan huɗu. Ya ce malam, ai Bauchi ni ba zan yi haka ba. Da yana cire bindiga sai ashe ya kukun bindiga, bindiga ta harba kasa ta huda min darduma. Na ce me haka? Ya ce o haka da haka yake tafiya, wallahi tallahi ba ka. Na ce a a a a a a Idrisa, salamu alaikum, don Allah ka sauka lafiya. Wallahi tallahi ba ta su da ba ne wannan magana.
Malam, ai ba sai ka rantse ba, ba sai ka rantse ba Malam Ahmad Bamba.
Ai za mu
Ai da tijantaka ba sai ka rantse ba, an yadda. Ba sai ka rantse ba, amma dai gwanda da kai hanzarin koro shi daga gidanka, gwanda da kai hanzarin cewa ya fice ma daga gida, domin ba arziki ne ya shigo gidan ba. To ƴan uwa, wannan ƴan abubuwa da muka kunna muku suna da yawa, suna da yawa, amma mun ɗan tsakuro kaɗan daga ciki ne domin ku gane abin da malam yake faɗa, ba kawai zance ba ne haka kawai. Ga kaɗan daga cikin reference ne. Saboda haka mu isu da iya wannan a wancan ɓangaren. To ɓangare na biyu sai magana akan ƙarairayi da shaci faɗi da kwatanci faɗi, wanda wancan abokin nawa na Triumph ya zage ya dinga shafto su, ya dinga shafto su, ya dinga shafto su. Kun san shi a cikin iya abubuwan da iya 'yan mintunan da na kalla abin, to ya wuce matsayin ka ce masa kazibu, ya wuce matsayin ka ce masa kazibu, sai dai ka ce masa kazubu da sigar mubalaga. Saboda gabaki ɗaya 'yan mintunan ba su fitar zuwa 8 haka zuwa gaba ɗaya da ka ce minti 10 abubuwan da na saurara, amma ya yi ƙarya ta kai 13 a cikin zantukan da ba su gaza minti 10 ba. Ka shafta ƙarya aƙalla guda 13. Kuma wai wannan wai shi ne zai zauna yana ba da karatu ana masa kabbara. Kai in ban da dai tuni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya gaya mana, ya riga ya gaya mana daman za a yi haka, ya za a yi hankali ma ya kamo wannan? Daman tuni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ya ti fi akhir zaman qaum, da sannu wasu mutane za su zo a ƙarshen zamani, hudasa'ul asnan, masu ƙananan shekaru. In ka duba majalisun su 1000 ne, to su 950 dukkan su yara ne, kuma su faha'ul ahlam, masu wawan hankali, su ne za a yi ta zuba musu ƙarairayi, a yi ta musu abin da aka dama, ƙarshe kuma su yi kabbara. To matsayinka Lawan Tramol, matsayinka ya wuce na kazibu, ya wuce na kazzabu, sai dai ka zubu. Sabida babu wani nauyinka da zan ci, saboda kai yaro ne irina, yaro ne irina, haɓaka baka ce wuluk, ta baka ce wuluk. Na san ba za ka san yayanka a gefe ba, ni ma ina da nawa a gefe. Shekarun mu iri ɗaya ne, in ka ɗan dara ni da kaɗan ne. Saboda haka kai tsaye zan maka magana irin tamu ta yara, tunda da irin ta kai magana. Ka yi maganganu a cikin saƙonka da na saurara akan malam, aƙalla ka zuba ƙarairayi guda 13. Kowace ƙarya zan ɗauke ta in warware ta in baka amsa a kanta. Wanda kuma yake so ya haɗa abin da zan faɗa ya ƙara sauraron ka a cikin zancen da kai, zai tabbatar da abin da nake faɗa kuma ya bincike. Yana da ƙaryar da ka fara zubawa Lawan, yana da ƙaryar da ka fara zubawa kake cewa wai Jafar Wai sun yi makaranta tare da mahaifinmu, sun yi GATC. To wannan zubo ta kai, zubo a bakka kai, kaji fanka ka zuba ta. Ba su yi makaranta tare ba, ba su yi makaranta tare ba. Mahaifin mai SAS ya yi, SAS ya yi a tsiransu da shi da Malam Umar Sani Fagge, ina jin aji ɗaya ne a tsakaninsu. SAS ya yi, daga nan ina jin ya je legal, daga nan ya tafi Jami'atul Islamiyya a Nijar. Ba su yi makaranta tare da Jafaru ba. Lokacin da Jafar yake wannan makarantar ta Gwale, shi malam ya fara aiki a Shahuci. Ka je ka binkita sha sha sha, ka je ka binkita ka ji. A lokacin da Jafar yake karatu a nan, to shi malam aiki ya fara koyarwa a Shahuci. Wa'inda akwai 'yan arzai da suka yi karatu da shi Jafar ɗin a wannan makarantar. Tarihin ne baka bi daidai ba, ko kuma shafto abinka kawai kai. Akwai Malam Barhama, wanda shine abokinsa, ajinsu ɗaya ma, abokin Jafar ne, ajinsu ɗaya, bencinsu ma ɗaya, tare suka yi wannan makarantar. Bayan sun gama, shi Malam Barhama shi mutumin Azara ne, shi ya tafi Misra karatu, shi kuma Jafar yana jin ya tafi Madina ne ko Maka, can ya tafi karatu. A can ya je ya kwakuso abin da ya kwakuso. Babu wannan zancen ba su yi makaranta tare ba. Wai kana cewa wai tun suna makaranta wai yake ba shi ruwa, shi yasa hasa da shi ta shiga ransa ya kasa manta da shi. To babu wannan zancen, babu shi, babu shi, zubo ta kawai kai, makaryacin banza, makaryacin hobi. Sai abu na biyu, ka ce wai za a ga mafi yawanci zantukan malam, ko kuma tun a can da ba wanda yake taɓa malam irinsa, ba wanda yake taɓa Jafar irin malam. Buni buni ya ce Jafar ya yi kaza, buni buni ya ce Jafar ya yi kaza. A dai wannan lokacin da wannan ɗin ta faru, an yi wannan ɗin, amma a lokacin da hakan ta faru ko baka san lambar da kake bugawa ba, baka san lambar da kake bugawa ba. A lokacin baka da wayo, baka da hankali, baka san lambar da kake bugawa ba. Ba mamaki labari aka baka kake tsayawa ka naɗo shi yadda ya kamata. Mahaifinmu kowa ya sani, kowa ya sani yana daga wa'inda shi baya yadda a taɓa gaskiya bai magana ba. Shi yasa sunansa ya zauna a bakin Jafar, shi yasa sunansa ya zauna a bakin Abdul Jabbar. Tunda a wancan lokacin kafin wannan abin ya faru akan Abdul Jabbar, ko magana zai zaka ji ya fara, yanzu zaka ji sa'ar zai sun ɗauka. In dai zai ɓaro ta, zai wata wani ta'adin sai kaji ya fara, yanzu zaka ji sa'ar zai sun ɗauka. Saboda shi ya ƙi jinin a yi abu kuma kowa ya kama bakinsa ya shiru. Saboda me? A sukutu ridan. Idan aka yi abu, wani ya zo ya molan kasa ya faɗi abin da ya ga dama, kowa ya shiru, ba wanda ya ce abin nan ba haka ba ne. Me ake nufi? Me ake nufi? Ku bani amsa.
Gaskiya ne.
Abin da ya faɗa gaskiya ne. To lokacin da Jafar ya fara tasowa, ya fara tashansa, mu mun karɓo tarihi, kuma ka je ka bi za ka ƙara ji. Akwai wani taro da aka taɓa yi a nan Ƙoƙi Zawiya. Mahaifinmu ne yake gaya min wannan. Ya ce lokacin da Jafar ya fara tasowa da abubuwansa, sai ya saki wasu fitowoyi, ya halatta a iya yin alwala da Coca-Cola da Fanta. A garin nan aka rasa wanda zai ce mai wani abu. Aka haɗa gangami a nan Ƙoƙi, nan Zawiya. To yana daga cikin wanda ya yi muƙala a wajen shi mahaifinmu. Lokacin da ya yi muƙalar, aka ce Sheikh Ismail Khalifa, Allah maɗaukakin sarki ya jaddada masa rahama, ya zo gurin. Lokacin da mahaifinmu ya gabatar da muƙalar nan, sai da Khalifa Sheikh Ismail ya karɓi lasifika, sai ya ce wallahi ya daɗe ba shi da lafiya baya fitowa. Yau ma ƙarfin hali ya fito wannan taron, amma wallahi zuwan shi wannan gurin wallahi ya ji sauƙi. Saboda daman su babban tashin hankalinsu idan babu su, suwaye za su dinga mai da martani, suwaye za su dinga kariya ne. Sai ya zo ya tarar da mahaifinmu ya yi wannan abin, ya ce wallahi tallahi har ya ji sauƙi ma shi.
Ya yabe shi, ya yi mai addu'a, ya ce haka suke so su gani tun da ransu, suna sa ran ko ba sa nan in Allah ya yarda za a ci gaba da riƙe ragama. Ka je ka binkita, ka je ka binkita, in baka sani ba ka je ka binkita. Sannan abu na biyu, in baka wani misalin, kana cewa yana daga cikin wanda suke taɓa shi tun a can can da. Haka yake. Akwai lokacin da wata zamiya ta samu shi Jafar ɗin, ya fassara wa'annan baitukan wanda Busiri ya kawo su a cikin alburdarsa. Da amad da atuhun nasara fi nabiyihimu wa hakum bima shi'ta madahan fihi wa hatakimi wansub ila zatihi ma shi'ta min sharafin wansub ila qadrihi ma shi'ta min idami ko fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fayurba anhu natiqun bi fami. To lokacin da Jafar ya zo fassara wannan, a lokacin izamiya aka samu, sai ya fassara da, sai ya fassara kayi da'awa, sai ya fassara shi haka: da'amar da atuhun nasara, kayi da'awar abin da nasarawa suka yi da'awa fi nabiyihimu a cikin annabinsu, akan annabinsu. Suka ce me? Inna Allaha thalithu thalatha. Sai ya fassara cewa wai kayi da'awa. To malam namu shine fara ya mai kasa-kasai, har yanzu kasa-kasan suna nan buhu-buhu buhu-buhu suna nan. Shekara 30 da ta wuce babu yadda za a yi mahaifin mai magana bai rikodin da ta ba, tun daga shekara 30 da ta wuce to date. Ya yi mai kasuka cewa abun nan fa da ka fasara fa ba daidai ba ne ba. Da amad da atuhun nasara fi nabihimu, ma'anarsa ka bar ka guji abin da nasarawa suka yi da'awarsa fi nabihimu akan annabinsu, suka ce Allah ne, suka ce dan Allah ne. Ka bar wannan. Amma an ka bar wannan, wa hakum bima shi'ta madan fihi wa takimi, in dai baka ce annabi dan Allah ba ne, baka ce Allah ba ne ba, to duk wani abu na girma an ka jinkina masa kai daidai, sai dai wa hatakimi kai hikima. Ba haka kawai ake sakin lafazi akan manzon Allah. Ya ba shi wannan amsa tun a wancan lokacin. To akwai wata nukuda da ka faɗa cewa ko kuma shine ma ashe ta gaba. Wannan shine warwaran magana ka ta biyu, cewa malam yana daga cikin wanda suke taɓa Jafar tun a can da, kuma da dalilin ya ɗauko makaranta suka yi tare ne, tun a nan yake ba shi ruwa, waye waye shi ba magana makaranta babu. Kuma abin da ya sa a lokacin yake yawan mai da martani, ba wanda yake maiwa a lokacin, ba wanda yake maiwa a lokacin sai shi ɗin. To sai magana ka ta uku, wai a unguwannin Kano akwai wata unguwa in dai aka gayyaci Jafar ya je ya wa'azinsa tun a wancan lokacin baya zuwa wannan unguwar. Ka tambayi ɗalibanka, kun san wacce ce? Suka ce a'a, su ‘yan tamoran na gabanka. Ya ce arne ce. To ƙarya kake, mu mun san da zancen ba arne ba ce, unguwar Kabara ce, unguwar Kabara ce. Ita kuma arne in ya kasance baya zuwa kamar yadda ka faɗa ɗin, to abu ɗaya ne. Ya faɗa a wata unguwar ma an bi shi da martani, yaya kake gani ya zo ƙofar gidan wanda yake mai mai da martanin nan, ya faɗa abin da ya ga dama, sai a ƙyale shi? Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Laraba suna cewa wai duk wanda ya zungure ka sai ka ƙyale shi, to fa yana tunanin fa babu ba ka ne da za ka yi ne, eh ya fi ƙarfin ka ne. Makaho idan yana zungurar ka, in yana maka abin da ya ga dama, ta inda za ka yi mai alama, ka yi mai alati, ya gane cewa kana fa kallon shi, sun taɓo shi ma, to zai gane eh ashe fa ana gani na. To ka ji dalilin da yasa Jafar baya zuwa arziki da kewayenta tun a wancan lokacin, saboda a wani gurin ba an ya faɗa ba ƙyale shi ake ba, ballantana ya zo nan dan tamura na Kano na biyu. Ka ji wannan, ka koma ka sake binciken. Sai abu na uku, abu na huɗu kai, cewa wai malam ba abin da ya iya sai hassada ga Jafar, sai hassada ga mabiyan Jafar. Yanzu dan girman Allah lawan, in ban da ma dai rashin kunya irin taka, dan girman Allah a Kano akwai wanda zaka kalla ka ce yana da hasada? Kai wai wa ka ƙyale ne? Wa ka ƙyale?
Yanzu ma fa abin da ya saka dawo yan kan yan Tijjaniya, da tun zancen ka ba kan yan Kwankwasiya kake ba. Yanzu kaga sun samu dama za su matsa kan kai musu lalata, shine ka dawo kan yan Tijjaniya kana ganin su sako-sako ne. To billahi lari muna nan, kuma da duk harshen da kai zance wallahi za mu iya mayan maka. Kowane irin harshe ne za mu iya mayan maka. Kai yanzu kai ne za ka ga wani ka kalli idon wani ka ce yana da hasara. Kai yanzu kai ne za ka kalli idon wani ka ce yana da hasara. Wa ka ƙyale? Da ɓangaren malamai, da ɓangaren 'yan siyasa, da ɓangaren masu kuɗi, da ba wanda baya maka mummunan shaida. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ce man asnaytum alaihi khairan wajabat lahu aljannatu wa man asnaytum alaihi sharran wajabat lahu an-nar. Antum shuhada'ullahi fil ard, antum shuhada'ullahi fil ard, antum shuhada'ullahi fil ard. A social media da za a saka sunanka a ce da Allah kun shaida akan wannan, za ka ga yadda za a kwashe maka albarka, da mun baka da ita. Za ka gani. Kai ana maganar hasada da dai an ce wai laifi tudu ne ko wai gwano baya jin warin jikinsa. Amma in ana maganar hasada aka ce Lawan Tramol, ai an gama, an je ƙarshe in dai maganar hasada ake yi. Na kusa da kai da za su gaya maka gaskiya, za su gaya maka wannan abin da nake gaya maka. Sai magana ka ta biyar, wai malam ya faɗi malaminsa ɗaya da ya yi masa shaida. To ga ɗaya can dai na gaya maka, Malam Khalifa Ismail, ga can na gaya maka, kuma na gaya maka a gurin da a mawƙifin da hakan ta faru. Sannan bari in gaya maka wasu daga cikin malamansa ka bi su, ko da yake wasu sun tafi, da yawansu sun tafi, amma har yanzu akwai wasu daga cikin malamansa suna nan da rayuwarsu. Akwai Malam Muhtar Alaramma, khalifa na gidan Sheikh Manzo Arzai, yana daga cikin malamansa. Sai inda ya ɗibi ilimi yadda ya kamata, gidan su Malam Abdullahi Wais. Yayan Malam Abdullahi, Malam Ƙarami, shine babban malaminsa. Ka je ka tambayi wane ne Malam Ƙarami, ko in gaya maka wannan inkiyar tasa, Malam Hikima. Ka je ka tambaya waye ya yake a Kano, ka je ka tambaya. Shi ma Allah ya ji kansa, ya rasu, amma har yanzu ai khalifansa yana nan, Malam Abdullahi. Ka je ka tambaya, a nan za ka sami shaidar da kake so. Ai mutum ba shi ne yake cewa ni ne ba. Laisal fata man yaqulu kana abi ko innal fata, ba wannan ne mahallin wannan baitin ba. Amma dai mutum ai ba shi ne yake cewa ni ba ne ko. Ka bari a faɗa, yawwa, ka bari a faɗa. Mutum ai ba shi ne yake cewa shi ba ne. Na gaya maka wa'innan guraren, ka ji ka binkita. Sai yana daga cikin maganganunka na shida, wai a Sautul Faida, Sheikh Tahir Usman Bauchi ya yabi Jafar lokacin da ya mutu. Wai haka ke kafa hujja da wannan cewa wai da kuma shaidat bihil a dawo Malam Tahir Bauchi ya yabi Malam Jafar. To mu in dai yabo ne, duk ƙiyayyar ku da mu a cikin manya-manyan ku masu hankali, ba irin ka ba, masu hankalin, ka ɗauko marigayi Sheikh Dr. Ahmad Bamba, ka ɗauki Albani ma, ka ɗauke su suna nan. Duk wani mai hankali a cikinku ka je ka tambaye shi, ko kuma ka bibiyi zantukarsa a kan Tijjanawa. Har yanzu in dai mutum zai faɗi gaskiya, zai ce yan karatu kuke so, ku tafi wajen malaman zaure, ku tafi wajen malaman zaure, ku je ku karatu. Har yanzu na ga wani kaset na Bamba da yake ta faɗa ma, yake ta ɗaliban nasu faɗa cewa ku tafi ku je ku karatu a wajen malaman ɗariƙa, karatu yana can. Ka duba kasakasan ko Albani, shi har ya shahara ma da faɗan wannan. Ina kallon wani guri da yake faɗa wai yanzu da za a ce malaman Izala su ware nan gefen, malaman ɗariƙa su ware nan gefen, a ce a koya muku tasar, ya ce wallahi a lokacin ƴan Izala za mu raina kanmu, za mu san ba mu san komai ba. Albani ne yake faɗan wannan. Kana buɗe shafin sai yanzu a Facebook za ka ga wannan. To ka je gidan Shehu Mai Hula ka ga yadda ake da muktasar ɗin ma.
Ka je ka ga yadda ake yi da shi. Ka je wajen malamin jami'ar ilimi, Malam Abdullahi Wais, ka je ka gani. Akwai mai suna mahaifinmu Dr. Nur a BUK, lokacin muna level 1 ne ko level 2, muna lakca yake gaya mana, kai mu fa nan kun zo mu ba ku takardu ne. Kuma shi ma ɗan izala ne irin ka, amma dai mai hankali ne, malami na ne. Yake cewa kai mu fa nan zuwa muka mu ba ku takardu, amma in karatu kuke so fa ku tafi wajen malaman zaure. Wallahi a lokacin Allah ya matsa bakin shi ya ba mu misali cewa ku tafi wajen su Malam Abdullahi Uwais, ku tafi wajen su Malam Abdullahi Uwais ku je ku karatu. Dr. Nur da yana nan a BUK Islamic Department ya faɗi wannan. Saboda haka mu har ka gaya mana wani daga cikin malaman ɗariƙa ya yabi Jafar akan karatu, to in dai yabo ne mu kuma na nawa, na nawa kuma ha? Sai magana ka ta biyar, wai Jafar ya ba ku tarbiyya, yana da ita ne? Yana da ita ne? Wace tarbiyyar? Ta ku tanadi makamai? Ta ku tanadi makamai, mai gariyo ya hada da haka yake faɗa ku, mai gariyo ya hada da menene? Da adda ko? Eh, ko da barandami da waye. Wannan tarbiyyar ya ba ku? In dai ba wannan ba, to kai dai baka kunso ta ba. Babu tarbiyyar da ka kunsa sai ta zage-zage da cin mutuncin mutane da hawa kan mimbari ba tare da kayi binciken komai ba, ka shiga ta inda ka ga dama, ka fita ta inda ka ga dama. Lawan Triumph. Ai da in ana magana masu tarbiyya baka ciki, ina gaya maka wannan. Sai maganar kai a shirye kake kuma ka iya ko meye a saka lokaci, a shirye kake, ka shirya. To sai Aliyu yana gaya mana a cikin wani baiti, yana cewa wa kulli man yadda'i ilman wa ma'rifatan arabta shay'an wa gabat anka ashiya'u. Cewa ku gaya wanda yake da'awar sani cewa shi ya san komai, ku gaya masa arabta shay'an, ka dai san dan wani abu kaɗan, wa gabat anka ashiya'u, amma abubuwa da yawa sun ƙwace maka. Dan tamore na biyu, Lawan Triumph. Saboda haka wannan ina maka nasiha, wannan maganar ta komai ka iya, wannan alamu ne na a cikin jahilan ma ka taɓara. Sannan kuma ka siffanta da kalmar jahilcin, amma ma'anarta ta farko, kun san ma'anar jahilci ba wai kawai adamul ma'arifata, akwai wauta ko wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama, ainan wauta wawaye shine wani waƙi yake faɗa ko alala ya jahalan ahadun alaina fa najhalu fawqa jahal jahilina. To kai da wautar da duka hada, Allah madaukakin sarki ya kiyaye mu daga zama irinka. Sai a gaba kayi wata magana wai yan ɗariƙa wai ba su iya karatun Qur'ani ba da hadisi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah dan annabi yaushe aka haifi izala ne? Da kaɗan fita girme ni, da kaɗan fita girme ni. Kafin ita daman ba a koyar da Qur'ani a garin nan, ba a koyar da hadisi a garin nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaburat kalimatan takhruju min famika, kaburat kalimatan takhruju min kalimatan, kaburat kalimatan takhruju min famika. Wai yan dariƙa wai ba su iya karatun Qur'ani ba, ba su iya karatun hadisi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. To kafin a haifi izalar taku kuma su waye suka koyar da karatun? Su waye? To bari in gaya maka, bari in gaya maka shakundum. Duk wani malami na izala, duk wani malami na izala, idan ka cire hularsa ɗaya, ka cire ta biyu, ba za ka je ta uku ba sai ka samu malaminsa ɗan ɗariƙa ne. Ko me kuma iya, idan shi ba ɗan ɗariƙa ba ne ba, wanda ya koya a wajen shi ba ɗan ɗariƙa ba ne ba, to wanda ya koya a wajen wanda ya koya a wajen shi ɗan ɗariƙa ne. Wannan ka je ka binkita, wannan ka'ida ce wacce ba za ta sauya ba, saboda gabaki ɗaya izala yaushe aka haife ta da kaɗan ta girme ni, gabaki ɗayanta. Kuma yanzu In ban da ma dai mu ba masu san fitowa ne wannan zancen ba ne. Ni hakika ne har ga Allah ni ban fiye son yin, ba na wani mai da hankali akan abin da ya shafi social media. Ni na fi gane kawai in tafi makaranta, ka je ka koyar, a koyar da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, a koyar da abin da Allah ya aiko manzon Allah da shi. Shine cikakken sunna. Ina cikakken sunna. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ballighu anni walau aya. Nadara Allahu imra'an sami'a maqalati fawa'aha wa addaha kama sami'aha. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To ni na fi yadda da wannan, kuma muna da yawa irin mu. Shi yasa ba za ka ji ba, ina jin ba yayin ka taɓa gani na a wannan irin wannan mazaunin ba sai yanzu. Amma ko ni yanzu dan mitsitsin nan Bashir, dan mitsitsin nan Bashir, ka tafi makarantun mu kaf, ka tafi makarantun mu kaf, ka je kai bincike daga bayan fage ba tare da mun sani ba. Ai wannan kalmar ba mu iya karatun Qur'ani ba, ba mu iya karatun hadisi ba, ai ba tamu bace ba. Ɗaliban mu ma, ɗalibi na ba fa malam bai, ni ɗalibi na ma wallahi ya wuce ka gaya mai haka, ya wuce ka gaya mai haka. Saboda ba na yaye ɗalibi sai aƙalla ya iya ya haddace hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aƙalla 500, da samari da yan mata da yara da kowa. Wannan abin da na faɗa ka binkita daga bayan fage za ka tabbatar da wannan abin da nake faɗa maka. Amma wai a garin nan wai saboda rashin kunya talawan wai ya kalli garin nan cikarsa da batsewarsa, wai ya ce wai yan ɗariƙa ba su iya karatun Ƙur'ani ba, ba su iya karatun hadisi ba, wai abin da suka iya sai waƙoƙi kawai. Su ko a cikin sabon manzo Allah ne ma wai ba manya-manyan sahabbai ne suka yi waƙa ba. To ba haka lamarin yake ba. Ka duba Zadul Muslim a ƙarshen babu, a ƙarshen littafi mujalladi na 1, ƙarshe ƙarshen shi ya kawo inda ya kawo wannan hadisin cewa da cikin ɗayanku ya cika da waƙa, cikin ɗayanku ya cika da mugunya ya fi alkhairi da ya cika da waƙa. A ƙarƙashin wannan sai da wajen shafi 10 a sharhi a ƙarƙashin wannan hadisi ya kawo khulafa'ur rashidun dukkansu sun yi wa manzon Allah baitoci, kuma ya kawo baitocin. Ka je ka duba, ka je gani. Amma dai ina gaya maka ƙaryar ka ta sha ƙarya, ka kalli idan 'yan ɗariƙa wai ka ce ba su iya karatun Alƙur'ani ba, ba su iya karatun hadisi ba. To shi Malam Jafar ɗin da kake luguguta ya iya karatun hadisi, ya iya karatun Ƙur'ani, ga ya min malamin sa ɗan izala da ya koyar da shi. A wajen ɗan izala ya iya karatu. Ban san malamin Malam Jafar a karatun Qur'ani ba, amma in ne rantsuwa ba zan kafara ba, ba ɗan izala ba ne. In ko ɗan izala ne, to malamin malamin nasa ba ɗan izala ba ne. Saboda haka da Allah kafin ka faɗi magana, da Allah ka dinga luguguta ta, ka dinga luguguta ta. Mu maganganun da malam ya yi ɗazu mun kawo maka dalilan faɗarsu, sai ka kawo dalilan wannan zantuttukan sururin nan da kai ta yi Lawan Triumph. Sai maganar ka ta wai maganar ka ta 11, wanda ni ita ce ma dalilin zamana a nan. Da na ce ba zan ce komai ba sai ranar da nake gabatar da karatu, domin ni ina gabatar da karatu na a masallacin Jami'ul Khair duk ranar Juma'a. A nan nake gabatar da karatu bayan sallar magariba zuwa sallar isha. Ina karanta Attajul Jami'i lil Usul fi ahadisir Rasuli sallallahu alaihi wasallam na Sheikh Mansur Aliyu Nasir. Yanzu haka mun kusa sauke mujalladi na 1. Littafin yana da mujalladi 5, ya ƙunshi hadisai wajen 6,000 littafin. To yana da mujalladi 5, yanzu haka mun kusa sauke mujalladi na 1. Da ban yi niyyar yin magana ba, so ne sai ranar sai an haska maka cewa to mu ma gashi muna dan tabawa, ba dai iya muka ba, amma muna kwatantawa. In ƙaryata ka akan abin da ka faɗa cewa wai malam ya nuna wani ɗa guda ɗaya, ya nuna wani ɗa guda ɗaya da ya haifa, ya nuna wani ɗa guda ɗaya da ya haifa wanda zai iya tsayawa ya magana ta ilimi. Subhanallah. To ni ne na huɗu, ni ne na huɗu, kuma yayyena duk malamai ne.
Kuma kowace a gidanta ma tana da makaranta. Duk koyawa suke yi. Ni ne na huɗu. Ka zo ka ga bataliya ta, sai ka san yadda kake faɗa ƙungurmin jahili kamar yadda kake faɗa, billahi bai isa ya riƙe wannan bataliya ba. Ka zo ka gani. Kuma ka ji surri ake koya musu, waƙoƙin ake koya musu, ko kuma ka turo a binkita maka. Ai akwai yaranka a kusa da makarantar ta, na san su. Akwai yaranka a kusa da makarantar mu, na san su. Ka turo su sai maka bincike, sai ka ƙara dawowa ka faɗa abin da za ka faɗa da hujja. Amma wannan ƙarya banza ce, ka zauna ka dinga shafitawa mahaukata a gaban ka su ne maka kabbara. Sannan kuma wai haka ke ba da misali, wai yanzu Jafar ya mutu amma bai mutu ba. Ka kalli Zainab, ko Zainab ka kalla, ai ka san malin Jafar bai mutu ba. To me yasa kafin Zainab din baka kawo mana Abdulmalik Jackson ba? Ai akwai Abdulmalik Jackson, ka fara kawo mana shi, sannan sai ka haɗo da Zainab din mana. Eh, ka haɗo da shi mana. A fatu mun nuna bi wadil kitabi wa takfuruna bi ba dan ta more. Subhanallah, Allah ya sauke. Sai shi Jackson, jama'a ku bincike akan waye Jackson, Abdulmalik Jackson. Na bakku da sauran aiki, ni dai na faɗa, ku bincike za ku gano waye. Sai wai magana ka ta 12 a cikin zantukan naka inda na jotin, wai har yanzu gashi nan wajen shekara 10 da rasuwar Jafar, har yanzu ba a daina yayinsa ba, kuma ba za a daina yayinsa ba. To Jafar shekarar shi nawa da rasuwa? Kwanan nan fa ya rasu. Kwanan nan fa ya rasu. Shehu Ibrahim shekarar shi nawa da rasuwa? Kai baka fara kawo wannan a hankalinka ba. Sai dan Jafar nan, dan Jafar nan shi ka gani, baka fara kawo Shehu Ibrahim shekarar shi nawa da rasuwa? Shehu Tijjani shekarar sa nawa da rasuwa? Duk manya-manyan shehunan mu shekarar su nawa da rasuwa? Da yana ambatan sa akai? Da yana ambatan sa akai? To a ƙarshen zance dai, magana ka ta 13, wai malam ya faɗi ɗaya daga cikin mutane wanda ya amfana. Wai ya faɗi ɗaya daga cikin ɗalibansa. Ba shi da ɗalibi ko ɗaya. Subhanallah, subhanallah. To bari in baka misali na kusa da kai. Ka je ka tambayi Sani Rijiyar Lemo, zai gaya maka waye malam namu. Ka je ka tambayi Sani Rijiyar Lemo, zai gaya maka waye malam namu, domin duk tsiyarsa ya amfana da shi, ya koyar da shi duk tsiyarsa. Ka je ka tambaye shi. Sannan ka tafi BUK, ka je Arabic department, ka je wajen daktocin nan na Arabic department, ka tambaye su waye malam, za su gaya maka fa'idarsa a wajensu. Ka tafi Islamic department na BUK, can na Arabic na ce maka ko, to ka tafi Islamic ma, ka je ka tambayi wannan daktocin su ma na nan, za su gaya maka waye shi, za su gaya maka ya suka amfana da shi. Sannan kana magana wai gaba ɗaya kewayen arziki, arziki da kewayenta gabaki ɗaya babu wanda ba wanda ya amfane shi harkar ilimi, saboda bai ma iya ilimin ba. To ka je kewayen, ka je arziki da kewayenta, irin abin da ya haɗa da sarari, sunan ƙofar Mazugal, sunan wajen yan gadi, sunan abin da ya tafi wajen Adakawa, duk wata dattijuwa da ta yi sa'a babarka ɗalibin malanci a wannan area. In dai dattijuwa ba sa'ar ka ba, a'a, sa'ar babarka da shi wancan na wancan ɗaya abokin nawa malamin yan mata na Gadon Kaya, duk wacce ta yi sa'a babaninku a wannan kewayen ɗalibar malanci, saboda a lokacin a kaf kewayen babu wanda suka yi tashan koyarwa irin shi da abokinsa Dr. Nasidi, Dr. Man Nasidi Abubakar, da shi da Malam Nasidi Abubakar da sauransu irin su Malam Basiru, Allah ya ƙara masa lafiya, da sauransu da sauransu. A kaf kewayen nan babu wanda aka amfana da su a harkar ilimi irin wa'innan. Wannan ka je ka tambaya, ni duk abin da na gaya maka zan ce ka je ka tambaya, domin ba so nake kawai Ka hau membari ba tare da ka bibi abin da na gaya maka ba. Ka je ka binkita a wannan kewayen kaf, ka je ka binkita. Saboda haka da Allah in za ka yi magana, daman dai ka riga ka saba magana akan yan siyasa, akan yan waye, kai ka saba magana daman ba tare da ka tauna ta ba. Haka kawai baka san abu ba, baka san hawan shi ba, baka san saukarsa ba, sai a jiyo ka ka busa lasifika. Lasifika tana bala'in yi maka daɗi, sai ka busa kai ta abin da ka ga dama. To da Allah ina baka shawara, da Allah in za ka dinga yin zance ka fara binkita tarihin zancen, sannan sai ka zo ka faɗa. Wannan zantuttukan da nai warwara ce ba raddi ba, warwara ce akan abubuwan da ka faɗa, saboda kaf zancen da kai babu aya babu hadisi. Shi yasa na ɗauko zantukan kowanne da baka amsarsa daidai yadda ka faɗa, saboda ba maganar ilimi kai ba, kai ma kawai zantuttukan ka kai na soki burutsunka. To kuma na ga shekarunmu da kai duk iri ɗaya ne, bari na bi irin wannan yaran in baka amsa. To a ƙarshe ‘yan uwa, musamman samari, musamman samari irina, ina ba ku shawara, billahi allazi la ilaha illa huwa ku guji izala. Billahi allazi la ilaha illa huwa ku guji izala, saboda wallahi da yawa kuna binta ne ba tare da kun san me ta kunsa ba. Duk ɗan izalan da ya kai ɗan izala ya cika sosai, ta shiga jikinsa, ta zama jininsa da tsokarsa, wallahi in ba akan ra'ayinsa kake ba, in ya samu dama zai kawo da kai. Wannan shi ne. Tunda duk wanda zai kalle ka kana la ilaha illallah ya ce aikin banza mahaukaci, to da zai samu dama ba da iya da baki zai ba, kawai da kai zai yi. Saboda haka samari lallai ni sa'an ku ne, wato ni ma saurayi ne irin ku, shi yasa nake gaya muku wani lokacin saurayi ya fi jin maganar dan uwansa. Lallai ku fara zurfafa bincike a harkar izala kafin ku dinga kifuwa a ciki. Don in dai mutum ya cika ɗan izala, wallahi wannan shine burinsa. In dai yana da iko, wallahi zai kauda wanda ba shi ba. In dai yana da iko, wallahi zai kauda wanda ba shi ba. To kuma haka musulunci ya ce, don kun samu saɓanin fahimta, la ilaha illallah ta haɗa ku, ƙur'ani ya haɗa ku, alƙibla ta haɗa ku, don kun samu saɓanin fahimta shi ke sai ka dinga ji a ranka da za ka samu dama za ka korewa ne. Haka daman manzon Allah, haka wannan shine saƙon da manzon Allah ya zo da shi, ba shi ba ne ba. Saboda haka ƴan uwa na samari, ina jan hankalinku, saboda wallahi tallahi ba ku sani ba, kuna ta ƙara wa zuri'ar Zulkhuwaisira, kuna ta ƙara wa zuri'arsa yawa. Zulkhuwaisira wani tantiri ne aka yi shi a zamanin manzon Allah, wanda ya iya kallon fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa bai daidai ba. Sai di Umar ya tashi ya ce, Rasulullah, da'ani adribu unuqahu. A wata ruwayar Khalid bin Walid ne ya tashi ya ce, Rasulullah, da'ani adribu unuqahu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'a, da'ahu da'ahu da'ahu. Amma fa ku sani, inna min dhi'i hadha qawm. Haƙiƙa a tsatsan wannan mutumin akwai wasu mutane da za su zo a ƙarshen zamani. Ɗayanku zai dinga raina sallarsa idan ya ga yadda suke sallar da ƙaƙalle da take-take da waye. Ɗayanku zai raina sallarsa, ɗayanku zai raina azuminsa, ɗayanku zai raina karatunsa idan ya haɗa da nasu. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma fa ku sani duk wannan abubuwan nasu ba sa wuce makogaransu, ballantana su ji zuci. Shi yasa duk abin da za ka yi da ɗan izala in ba wata nafaha zai samu ba, ba zai dawo ba a wannan abun ba. Ba zai dawo a wannan abun ba. Shi yasa ba har yanzu bid'ar musabaka har yanzu ba su ne akan gaba gaba. Eh, saboda akwai za a ciyo mashin, za a ciyo mota, za a ciyo, za a ciyo, za a ciyo. Amma irin ta wadda ba za a ciyo ba wallahi babu su. Kullum suna kan mambari suna tsine mata albarka. Saboda haka ƴan uwa samari, ina ƙara janyo hankalinmu mu guji wannan matafiya, ba matafiyar alkhairi ba ce ba. Yan uwa, wannan shine saƙona a taƙaice. Lawan Triumph, ina gaya maka, wa in udtum udna. Wassalamu alaikum.